Alaikum.
Alpha Radio mita 104.9, barkanmu da sake saduwa da ku a kan wannan tasha mai albarka a birnin Kumashi. Lokaci ya kai za mu je da ku ƙasar Najeriya wurin Ashik Barista Idris Bello shi da zai amfanar da mu daga yanzu zuwa ƙarfe 10. Ba da lokaci ba za mu saurare shi. Salamu alaikum.
Salamun alaikum, Malam Audu Zahidi, ina gajiya?
Wa alaikum salam, Sheikh Barista Idris Bello, ba gajiya, ya mutan Najeriya?
To, alhamdulillah rabbil alamin, mutanen Najeriya muna nan cikin amincin Allah. Yaya azumi kuma?
To, azumi da ikon Allah, azumi na tafiya daidai, ba wani matsala. Mun gode ma Allah kuma da ya gwada muna wannan sabon shekara.
To, alhamdulillah, ya al'ummar mutanen Kumashi da Ghana baki ɗaya?
Da Kumashi da Ghana duka baki ɗaya na cikin amincin Allah.
Masha Allahu, mun ji daɗi, mun yi murna.
To, yau kuma Allah Ubangiji ya sake dawowa da mu safiyar Asabar, kwana 5 na watan Ramadana. Yau kuma me za ka kawo ma al'ummar musulmi na faɗin duniya duka baki ɗaya?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so ga wanda ya so, abin da ya so, ta yadda ya so, a lokacin da ya so, a gurin da ya so, ko da ana so kuma ko da ba a so. Muna gode masa tabaraka wa ta'ala, wato da ya sake sada mu a wani sabon shiri na Tafarkin Tsira. Shiri da muke tsokaci, muke wa'azi tare da nasiha ga 'yan uwanmu akan abin da ya shafi addinin nan namu, wato addinin Musulunci. A har kowace rana irin wannan ranar Asabar da ƙarfe 9 zuwa 10 agogon GMT da Ghana, wato 10 kenan zuwa 11 agogon London, Nigeria, Niger, Kamaru da Chadi. Shirin yana zuwa masu sauraro a wannan gidan rediyo mai albarka, wato Alpha Radio, masu yaɗa shirye-shiryensu akan mita 104.9. Muna godiya da addu'a da fatan alkhairi ga jami'an gudanarwa na wannan gidan rediyo. Mamallakin gidan rediyon Sheikh Ridwanullahi, kuɗi ba wasa ba, muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa ya zamanto cikin masu dacewa. Sannan babban mai masauki na Malam Audu Zahidi da kuma duk waɗanda suke ta ƙoƙari na su ga shirin nan ya zo masu sauraro a wannan lokaci, muna musu addu'a da fatan alkhairi. To, kasancewar yau mun shiga rana ta 5 kenan da azumi a bakinmu, azumin watan Ramadan. Kuma shi azumi wata ibada ce wacce daga shekara sai shekara, kamar aikin hajji ne, daga shekara sai wata shekarar. Wato ibada ce wacce in aka yi ta sai a ɗau lokaci mai tsawo kafin a sake maimaita ta. To, irin wannan ibada ta shekara zuwa shekara, a har kullum idan Allah ya kawo mu mun zo ta, muna da buƙatar wasu darasussuka da wasu abubuwa da za mu koya, mu fahimta, mu iya, mai tarbiyyar kanmu da kanmu akan irin waɗannan ɗabi'u da halaye waɗanda za su ɗauke mu har zuwa shekara mai zuwa. Daga wannan lokacin mu sake ɗaukar wasu ɗabi'un su kai mu har zuwa wata shekara mai kamawa. Wato azumi yana ɗaya daga cikin ibadoji waɗanda in an kula da darussukan da ke cikinsa zai canja rayuwar mutane ga baki ɗaya daga mummuna zuwa kyakkyawa. Ya canja rayuwar mutane ga baki ɗaya daga mugunta zuwa tausayawa. Ya canja rayuwar mutane ga baki ɗaya daga zalunci zuwa adalci. Ya canja rayuwar mutane ga baki ɗaya daga wato rashin kyautawa zuwa ga kyautatawa. Allah muke roƙo ya tabbatar da mu akan abin da za mu faɗa na daidai. Wato, kaɗan daga cikin darasussukan da za mu koya a cikin shi wannan wata na Ramadana shine za mu ɗauko ita kanta ayar Da ta koyar da azumin. Karatu da ya gabata mun taɓa kaɗan daga cikin abin da ya shafi azumin da kuma yadda ake gane watan da kuma kasancewar ba wanda ya isa ya canja wannan lokaci tun daga somu duniya. Allah ya yi rana da wata da dare da yini, ya sa su alamomi da za mu gane lokutan da za a yi ibada, za mu iya ƙirga shekaru ga baki ɗaya ko sun kai nawa. To ire-iren waɗannan mun kuma ji watan da ake azumin shine Ramadan, mun ji irin waɗanda Allah ya ce su yi azumi, mun ji waɗanda ya ce su ajiye azumi su rama bayan azumi ya wuce, mun ji waɗanda ya ce kuma su ciyar, mun ji abubuwa da dama da suka shafi yadda ma ake azumin, yaya ake ɗaukar azumi, da yaushe ake buɗe baki, ake cin abinci a cikin watan Ramadana da sauransu. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan yi masa ibada yadda yake so ba yadda mu muke so ba, yadda yake so ba yadda wasu suke so ba, yadda yake so ba yadda muka tashi muka ga ana yi a garinmu ba. To, za mu duba aya ta 187 a cikin Suratul Baƙara. Mun karanta ta a wancan lokacin, amma za mu sake duba ta, mu sake fito da wasu darasussuka, saboda wancan lokacin wato lokacin bai ishe mu ba. Allah ta'ala yake cewa uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Yana da matuƙar kyau mu duba wannan aya mu ga irin abubuwan da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yake kira yake kuma jan hankali akai. Ayar ta fara da cewa uhilla lakum, uhilla fi'lu madin mabniun lil majhuli, lakum allamu harfu jarin, kum damirun fi mahalli jarin muta'alliqun bi uhilla. Lailata siyami, lailata zarfu zamanin mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhirih muta'alliqun bi uhilla, ko kuma ya zamanto muta'alliqun bi mahzufin taqdiruhu, wato an tarfasu lailata siyami ila nisaikum. To as-siyam shi kuma mudafun ilayhi majrur, lailata siyami. Arrafasu na'ibu fa'il marfu'un bi dammatin zahiratin fi akhirih. Ila nisa'i jarun wa majrur muta'alliqun birrafas li'annahu masdar wa huwa mutadamminun ma'ana al-ifda. Wato iz arrafas yata'allaqu bihi harful ba, kum din shi kuma damirun mudafun ilayhi, nisa'ikum. Hunna damirun munfasilun fi mahalli raf'in mubtada, libasun khabarun marfu'un bi dammatin zahiratin fi akhiri. Lakum iri ɗaya da waccan lakum ta farko, wato allamu harfu jarin, kum damirun fi mahalli jarrin, sai zamanto wato muta'alliqun bi mahzufin na'atun lil wato lilibas. Alwawu atifa, antum libasun lahunna iri ɗaya da hunna libasun lakum. Jimlar uhilla ɗin nan wato har zuwa arrafasu za ta zamanto la mahalla laha isti'nafiya ce. Jimlar hunna libasun lakum ita ma la mahalla laha saboda jimla ce ta'aliliya, ko ta zamanto jimla isti'nafu bayani. Jimlar kuma antum libasun lahunna la mahalla laha ma'tufatun ala ta'aliliya. Sannan alima Allahu, alima fi'lu madin, Allahu lafzul jalala fa'ilun marfu'un, annakum anna harfun mushabbihun bil fi'li litawkid, kum damirun fi mahalli nasbin ismu anna, kuntum iri ɗaya ne da wancan, wato fi'lu madin naqis mabniun ala sukuni, wa ta'u sai ta zamanto damirun wato ismu kana, wal mimu harfu li jam'i dhukur, takhtanuna fi'l mudari'un marfu'un wal wawu fa'il, anfusakum anfusa wato sai zamanto maf'ulun bihi mansubun Bi fatahatin zahiratin fi akhirih. Kum din shi kuma damirun wato muttasil mabni ala sukuni fi mahalli jarri mudafin ilai. Alfa'u atifa. Taba fi'lu madin wal fa'il damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Alaikum ala harfu jarrin, kum kuma damirun fi mahalli jarrin muta'alliqun bi fi'li taba. Alwawu atifa, afa ankum iri ɗaya da taba alaikum. Wal masdar al mu'awwal min anna wasmuha wa khabaru sadda masadda mafa'ulai alima. Alfa'u za ta zamanto isti'nafiya. Al'ana zarfu zamanin mabniun alal fatahi fi mahalli nasbin muta'alliqun bi bashiru. Wa huwa fi'lu amrin mabniun ala hazafin nuni wal wawu fa'il. Hunna damirun li jam'il inasi fi mahalli nasbin maf'ulin bihi. Al wawu atifa. Ibtaghu iri ɗaya da bashiru. Ma ismu mausulin mabniun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulin bihi. Kataba fi'lu madin. Allahu lafzul jalala fa'ilun marfu'un. Lakum iri ɗaya da ta farko muta'alliqun bi kataba, wato bi tadminihi ma'ana yassara. Alwawu atifa. Kulu iri ɗaya da bashiru, iri ɗaya da kuma ishrabu. Hatta harfu ghaya wa jarrin. Yatabayyan fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmiratun ba'da hatta. Lakum iri ɗaya da ta farko ce, muta'alliqun bi yatabayyana. Al khayt fa'ilun marfu'un. Al abyad na'atun lil khayti marfu'un mithlu. Min al khayti jarun wa majrurun muta'alliqun bi yatabayyana. Al aswad na'atun lil khayti majrurun mithlu. Min al fajri jarun wa majrurun muta'alliqun bi yatabayyana. Min al-ula wato libtida'il ghaya, wa min asaniya sai ta zamanto wato bayaniya. Dan haka nema wato yahmilu al-jar ma'ana al-hal, wa hiya sai ta zamanto wato tabi'idiyya wani lokacin, ko ta zamanto hal kaunil abyad, kaunil khayt al-abyad wato ba'da min al-fajr. Wal masdar al-mu'awwal an yatabayyana fi mahall jarrin bi hatta muta'alliqun bi kulu wa shrabu. Thumma harfu ataf. Atimmu iri ɗaya da bashiru. As-siyama maf'ulun bihi mansubun bi fatatin zahiratin fi akhirih. Ila al-layli sai zamanto jarun wa majrurun muta'alliqun bi atimmu, ko kuma ya zamanto muta'alliqun bi mahzuf hal min as-siyam. Jimlar kuntum takhtanuna fi mahall raf'in khabaru anna. Takhtanuna ita kuma jimla ce fi mahallin nasbin khabaru kuntum. Jimlar taba alaikum la mahalla laha ma'tufa ala mahzuf, ai wato fatubtum fataba alaikum. Jimlar afa ankum la mahalla laha ma'tufatun ala jumlati taba alaikum. Bashiruhunna la mahalla laha isti'nafiyya ce. Ibtagu jimla ce la mahalla laha ma'tufatun ala jumlati bashiruhunna. Kataba Allahu la mahalla laha silatul mawsul ce ta ma. Kulu la mahalla laha ma'tufa ce ala jumlati bashiruhunna. Ishrabu jumla ce la mahalla laha ma'tufa ce ala jumlati kulu. Jimlar ya tabayyana la mahalla laha saboda silatul mawsul ce al harafi an. Atimmu siyama jumla ce wadda la mahalla laha min al i'rabi saboda ma'tufatun ala al istinafiyya as-thaniya. Alwawu atifa la nahiya jazima. Tubashiru fi'lun mudari majzumun wa alamatul jazmi hazfun nun. Alwawu fa'il. Hunna shi kuma damirun muttasilun maf'ulun bihi. Alwawu haliya. Antum damirun munfasilun fi mahalli raf'in mubtada. Akifuna khabarun marfu'un wa alamatu raf'i alwa. Fil masajidi jarun wa majrurun muta'alliqun bi akifuna. Wa antum akifuna fil masajid tilka hududullah. Ti zai zamanto ismu ishara mabniun ala sukuni li zahir ala ya al mahzufa liltiqa'i sakinaini fi mahalli raf'in mubtada. Wal lamu sai zamanto lil bu'di, wal kafu lil kitabi. Hudud khabarun marfu'un.
Allah lafzul jalala mudafun ilayhi, alfa'u rabitatu li jawabi shartin muqaddar, la nahiya jazima, taqrabuha iri ɗaya da tubashiruhunna. Jimlar la tubashiruhunna la mahalla laha ma'tufa ala al-istinafiyya athaniya, antum akifuna fi mahalli nasbin hal, tilka hududullah, tilka hudud la mahalla laha istinafiyya ce, la taqrabuha la mahalla laha jawabu shart muqaddar, ai wato idza shi'tum at-ta'a fala taqrabuha. Al-kafu harfu jarin wa tashbih, ko kuma ya zamanto ismun bi ma'ana misal fi mahallin nasbin na'atin lil masdar mahzuf taqdiruhu, wato bayanan misal hadha al bayan. Sa'annan za ishara ce, ismu ishara mabniun fi mahalli jarin bil kaf muta'alliqun bi mahzufin maf'ul mutlaq taqdiruhu bayanan, allamu lil bu'di, al kafu lil kitabi, yubayyinu fi'l mudari marfu'un, Allahu lafzul jalala fa'ilun marfu'un, ayati maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbi al kasra, al ha'u mudafun ilayhi, lin nasi jarun wa majrurun muta'alliqun bi yubayyinu, la'allahum yattaquna, iri ɗaya da la'allakum tashkuruna a cikin aya ta 185 can da muka faro karatun azumi da ita. Jimlar yubayyinu lahu wato la mahalla laha isti'nafiya ce, jimlar la'allahum yattaquna la mahalla laha ta'aliliya ce, sannan jimlar yattaquna din kuma jimla ce fi mahallin raf'in khabaru la'alla. To Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala a wannan aya mai girma, a wannan aya babba, ya ce uhilla lakum, an halatta muku lailatar siyami da daddaren azumi, arrafasu ila nisa'ikum, jima'i da matanku. Za mu koyi darasi a nan cewar kaga azumi wata guda ne, amma maimakon a ce an ɗauke muku an ɗauke muku jima'i, kwanciyar aure da matanku tsawon wata gudan gaba ɗaya, sai Allah ya ce no, da daddare an ba ku daman jima'i. Za mu koyi darasi a nan cewa ashe kenan ba daidai ba ne mutum ya ƙaurace wa matarsa ya daɗe bai kula ta ba, wannan ba daidai ba ne. Allah ya nuna tun da gashi watan azumi ma, amma ya yi rangwame, ya yi sauƙi, ya yi afuwa, ya amince da cewar a riƙa yin jima'i da daddare. Wannan yana nuna mahimmancin jima'i tsakanin maza da matansu na aure. Saboda haka za mu koyi wannan darasin a yanzu, mu gane, mu fahimci matsayin zamantakewa irin ta aure da kula da mata da sauke haƙoƙinsu kamar yadda Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa. Wannan shine zai zo daidai da in muka duba can cikin suratul Baqara sura 2 aya ta 226, idan mutum ya ƙaurace wa matarsa, Allah baya son a ɗauki tsawon lokaci. Yace lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Lillazina, maza waɗanda yu'luna suke nisantar min nisa'ihim matansu, tarabbusu, to za a ba su notice, za su zaman jira arba'ati ashhurin, wata 4. Fa in fa'u, in sun dawo sun ci gaba da kula matansu, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai gafara ne mai rahama. Wa in azamu talaka, in sun yi azama, sun yi himma ta saki, fa inna Allaha samiun alim, to Allah mai ji ne mai ilimi. Ko me matarka ta maka, Allah bai yarda ka kaurace mata har tsawon wata 4 ba, duk girman laifin. Kenan wannan Allah na nuna mana kowace mace akwai irin yadda Allah ya halicci level na sha'awa a tare da ita, sha'awa irin ta kwanciyar aure. Idan wani namijin zai iya zama sama da wata 4 bai jima'i ba, ita mace ba kowace za ta iya haka ba. Maximum na lokaci da mace za ta iya haƙuri ba a kwanta da ita ba shine wata 4. To kaga wannan suratul Baqara aya ta 226 zuwa 227 ta fito da abin fili. Shi isa watan azumin Ramadana, maimakon Allah ya ɗauke yin jima'in gabaki ɗaya a tsawon watan, sai ce no, a cikin dare da daddare Allah ya yarda ya kuma amince Ku yi jima'i da matanku. Irin wannan shine zai zo daidai da in ka duba izin wal muhsanatu, Suratul Nisa'i, sura ta 4, daidai kan aya ta 34 zuwa ta 35. Yace ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah, wallati takafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila, inna Allaha kana aliyyan kabira. Maza su ne waɗanda suke tsayawa akan mata saboda abin da Allah ya fifita sashen su akan sashe da kuma ciyarwar da su maza suke yi daga dukiyoyinsu. Don haka mace ta ƙwarai mai ƙasƙantar da kanta, mai tsarewa ga abin da Allah ya tsare, sai Allah ya ce wallati takafuna nushuzahunna, matan da kuke tsoron za su saba muku, sai ya ce fa'izuhunna. Matakin farko ku yi musu gargaɗi, ku yi musu wa'azi, ku ja kunnen su. Wahjuruhunna fil mabaji'i, ku ƙaurace musu a gurin kwanciya. In ka ƙaurace wa mace gurin kwanciya, ka ƙi kwanciya da ita, shi ma is a kind of punishment. Ka nuna mata fushi don ta gyara. Wadribuhunna, ku dike su. Fa in ata'anakum, in sun muku biyayya, fala tabagu alaihinna sabila, kada ku nemi wata hanya kuma akan su. Inna Allah kana aliyan kabira, Allah maɗaukaki ne kuma babba. To kaga faɗin Allah wahjuruhunna fil mabaji, ku ƙaurace musu gurin kwanciya, dan kar ka ɗauka kana da ikon da zaka ƙaurace wa matarka tsawon wata 5, wata 6, shekara guda. In kai haka ka zan azzalimi. Sai Allah ya ce a wannan aya da muka karanta, aya 226 zuwa 227 a Bakara, cewa waɗanda ke nisantar matansu a ba su notice su zaman jira tsawon wata 4. In sun dawo a cikin wata hudun ko kafin wata hudun, to Allah ya gafarta. Kaga laifi ne ma ashe. In ko za su haura wata 4 ba su kula matansu ba, aya ta gaba ya ce idan sun yi niyyar saki ne, to Allah yana ji, sai a rabu. Gara ka saki matarka akan ka ɗauki tsawon wata 4 baka kula ta ba, kulawa irin ta kwanciyar aure. To yana da kyau mu koyi wannan darasi a cikin wannan aya. Bayan wannan, sa'annan Allah ya ce Allah ya sani kuna ha'intar kanku, fataba alaikum, ya karɓi tubanku. Kenan a cikin watan azumi za mu koyi yawan neman Allah ya yafe mana, yawan tuba, mu zama masu yawan tuba zuwa ga Allah, masu istighfari. Muna ta roƙon Allah gafara akan ya gafarta mana laifuffukan da muka yi mishi, ko a cikin dare ne, ko a cikin yini ne, ko a tsawon shekarar da ta gabata ne kafin wannan azumin. Watan azumin Ramadana wata ne da ake da buƙatar mu yawaita addu'o'i na roƙon gafarar Allah. Lalle yana da kyau mu koyi wannan, mu dage da addu'a. Shi yasa ayar da kafin wannan, aya ta 186 kenan, yace wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, to fa inni qaribun, ni din a kusa nake. Allah baya nesa da kai, yana kusa da kai. Ujibu da'awata da'i, ina amsa addu'ar mai addu'a, idza da'ani, yayin da ya roƙe ni. Kenan sai mu zamanto masu yawan addu'a, muna roƙon Allah. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Su nemi ansawa ta, su ba da gaskiya da ni ko sa shiryu. To wannan darasi na uku kenan, mu zamanto masu yawan roƙon Allah gafara. Azumin watan Ramadana azumi ne na ibada, azumi ne da ake son mu zamanto masu yawaita addu'a, masu yawan roƙon Allah akan Allah ya karɓi tuban mu. Wa'afa ankum, kuma ya muku afuwa. Mai ta roƙon Allah, muna tuba, muna neman afuwar Allah akan Allah ya mana afuwa, ya yafe mana dukkan kusakuranmu da laifuffukanmu da zunubanmu da muka yi, Allah ya yafe mana. Bayan wannan ya ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum, yanzu ku rungumi matanku, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku. A dage da jima'i da daddare, sai ka ga waɗanda ba su da ‘'ya'ya Allah ya hore musu ‘'ya'ya a irin wannan. Masu neman ‘'ya'ya, a ta jima'i da daddare lokacin azumi, ana roƙon Allah akan Allah ya azurta ku da zuriya, ya azurta ku da ‘'ya'ya. Za ku sha mamaki, saboda Allah ya ce ujibu da'awata da'i idza da'ani. Da daddaren cikin azumi a yawaita jima'i, a yawaita addu'a da roƙon Allah. Ya ce kuma wakulu washarabu, ku ci abinci, ku sha abin sha. A nan a watan azumi ana buƙatar mu ci mu ƙoshi da daddaren azumi, mu sha mu ƙoshi da daddaren azumi, a ci abubuwa masu kyau, Abubuwa masu daɗi, kulu min at-tayyibati wa'malu saliha, ku ci abubuwa masu daɗi kuma ku yi aiki na ƙwarai. Saboda haka a ci abinci mai kyau, a sha abin sha mai kyau, a samu gina jiki, a samu abubuwa proteins da carbohydrates, fat and oils, a ci abubuwa masu kyau waɗanda za su taimaka gurin gina jiki da kariya daga cututtuka, a samu abubuwan da za mu ci su samu a jikinmu kuzari da kuma wato ƙarfi, mu samu mai kyau sosai. Wa kulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har lokacin da farin zare zai bayyana gare ku wato daga bakin zare, min alfajiri, shi farin zaren na alfijir. Wato Allah ya ba mu tsawon dare a ta wannan harka da jima'i da ci da sha har lokacin da alfijir zai keto. Kana da enough time, kana da lokaci mai tsawo a cikin dare da za a yi jima'i, a ci, a sha. Lalle mu kula da irin waɗannan abubuwan. Sai Allah ya ce summa, sannan kuma atimmu siyama ilal layl, ku cika kamewar ku zuwa dare, a cika azumi har zuwa dare. Ma'ana wannan lokaci da aka baku da za ku ci, ku sha, ku jima'i har zuwa lokacin da alfijir zai keto ne. Daga alfijir ya keto sai mu kame gabarin jima'i da ci da sha har zuwa wani daren kuma, ba zuwa magariba ba, ba da rana ta faɗi ne za a yi buɗe baki ba, no, har zuwa wani daren. Lokacin da ake sallar isha lokacin ya kamata a yi buɗe baki, amma da ba da magariba ba. Ana kiran sallar magariba ka jefa dabino a baki, ka karya azuminka. E, summa atimmu siyama, Allah ya ce ilal laili, sannan ku cika azumin ku ilal laili, zuwa ga dare. Yana da kyau a fahimci wannan, ilal laili, sai cikin dare ake yin buɗe baki. Magariba wato da azumi a baki ake yin sallar magariba. Idan rana ta faɗi sallah ce ake ta magariba, amma da azumi a baki, kamar yadda asuba, sallar asuba, sallar alfijir da azumi a baki ake yin su. Da sallar asuba da sallar magariba, waɗannan salloli guda biyu wato da azumi a bakinka kake yin su, saboda duka su biyun ba cikin dare ba ne. Ita sallar asuba ka fita daga cikin dare, baka shigo cikin wuni ba, saboda rana bata fito ba. Ita kuma sallar magariba ka fita daga cikin wuni, amma baka shiga cikin dare ba, saboda rana ta faɗi. Saboda haka da sallar asuba da sallar magariba a gefen wuni suke, gefe guda biyu na wuni. Asuba a farkon wuni, magariba a ƙarshen wuni. Waɗannan salloli guda biyu ba a cikin dare suke ba, saboda haka ba a cin abinci ko shan abin sha yayin da alfijir ya keto ko yayin da rana ta faɗi. Ayan tun a farkonta ta ce uhilla lakum lailata siyami, a cikin daren azumi ne aka halatta muku jima'i da ci da sha. Yana da kyau mu kula da wannan. Ka ɗauko azumi tun daga fitowar alfijir, ka yi wajen awa 8, 9, 10, 11 ma, eh? Ka zo rana ta faɗi, amma ka kasa yin haƙuri ka ƙarasa zuwa cikin dare, kamar yadda Allah ya ce summa atimmu siyama ilal laili, sannan ku cika azumin ku zuwa dare, kuma ka kasa cikawa zuwa daren, da magariba kawai ka sha ruwa, kaga ka yi kishirwa wacce take mara amfani. Kuma kada ka yadda da wani malami ya fassara maka ya ce maka a'a, ai da aka ce summa atimmu siyama ilal laili, ku cika azumin ku zuwa ga dare, ai dare ana nufin magariba. Ba gaskiya ba ne, magariba ba dare ba ne, dare ba magariba ba ne. Domin da farko in zaka tambayi malamin ka ce malam, idan yanzu ni ina bin ka kuɗi, kamar ina bin ka 1000 Ghana, sai na ce ka bani 1000 Ghana ɗina, ka ce to, na zo da alfijir, ka ce haba, ya za ka zo min da sassafe haka, ka bari sai da daddare ka zo min. To sai na ƙyale ka, a gari ya waye, rana ta fito, aka yi azahar, a'a magariba na yi sai na zo, ana kiran sallah na buga maka ƙofa, na zo karɓar 1000 Ghana. Kai da kanka in ka fito zaka ce a ai ne ka dawo da daddare, ka zo min da daddare, ba da magariba ba, dan ka gane cewar magariba daban, wannan almuru lokacin da rana ta faɗi ba dare ba ne. Wannan misali ne na bayar. Amma in ka shiga cikin suratu Yasin bisa aya ta Alƙur'ani, shi kuma Allah zai faɗi ma menene dare ɗin. Dare Sai Allah ya ce a sura 36 aya 37, wa ayatul lahumul lailu naslaku minhu nahara fa idza hum muslimun. Wa ayatun, ga alama nan gare, wa ayatul lahum, ga alama nan ga mutane, allailu wato dare, in kana son ka san dare, naslaku minhu nahara, Allah ya ce muna zare wuni daga jikin dare. In an cire wuni ga baki ɗaya an bar daren shi shi kaɗai, fa izahum muslimuna, Allah ce sai kaga su mutane suna cikin duhu. Wato duhu na dare shine alaman da ke nuna cewa an shiga dare. Amma magariba sanda ake wannan kiran sallan, wani ladanin fa sai ya ci dabino sannan zai kiran sallan. To yana da kyau mu gyara wannan ɗabi'a domin mu zamanto masu yin azumi kamar yadda Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yake koya mana. Mu kula da wannan. Bayan wannan, idan muka duba ayan, za mu ga cewar ya sake yin wata doka, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, kada ku rungume su alhalin ku kuna ibada a cikin masallatai. In dai kaga, in dai kana azumi a cikin wuni da aka hana ka jima'i da ci da sha, to kar ka yadda ka riƙa wasa ma, ba jima'i ba, wasa da matanka, wasa wanda zai nuna cewar akwai alama ta sha'awa yayin da kake azumi, to Allah ya hana. Wala tubashiruhunna, kar ku rungumi matanku, kar ka yadda kai wani abu da zai nuna sha'awa ka ta motsa yayin da kake azumi. Sanai ce wa antum akifuna fil masajidi, kuna ibada a cikin masallatai. Wannan yana nuna maza da mata mukan iya haɗuwa a masallatai mu yi ibada. A gurin ba gurin jima'i ba ne, ba ɗaki ba ne, ba bedroom ba ne, ba za a ba wata sha'awa. Wannan yana nuna maza da mata na haɗuwa akan aikin Allah. In ana aikin Allah, maza da mata na haɗuwa su yi. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna. Shine Allah yake cewa wal akifina war ruk'i sujudi a Bakara can sura ta 2 aya 125. Sannan wa antum akifuna fil masajidi, Bakara aya 187. Sannan a Tsahe sura 20 aya 91, qalu lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Sannan a Ɗahe din in ka je aya 97, wa anna laka maw'idan lan nukhlifahu wanzur ila ilahika alladhi zalta alayhi akifan, a Ɗahi aya 97. Sannan a suratul Anbiya sura 21 aya 52, iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifuna. Sa'annan suratul Hajji sura 22 aya 25, innal ladina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad. Sana a suratul Shu'ara'i sura 26 aya 71, qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifina. To wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Wannan yana nuna a cikin darasin da muke koya yau, maza da mata na haɗuwa a masallaci, maza da mata na haɗuwa su yi ibada, su yi aikin Allah. Darasi na gaba sai Allah ya ce tilka hududullahi, waɗannan dokokin Allah ne. Dan ka gane ba mutum ne ya tsara ba. Wannan darasin daidai nan gurin tilka hududullahi, wannan na nuna maka in dai doka ce a addini sai in ta Allah ce. Amma doka da mutum ya zauna kawai ya sha ya ci biredi da shayi ya rubuta, ba ruwanka da ita. A addini ba abin doka ta kowaye sai in ta Allah ce. Tilka hududullahi, waɗannan dokokin Allah ne. Azumi da abin da ya ƙunsa ga baki ɗaya ibada ce ta Allah, bautar Allah. Shi yasa in zaka bauta wa Allah, ibada wajibi ta zamanto umarnin daga Allah yake. Ya zama ba wani kake bautawa ba, Allah ne ya ce a yi. Sannan a lokacin da Allah ya ce a yi, a lokacin kake yi. Sannan a gurin da Allah ya ce a yi, a gurin kake yi. Sannan yadda Allah ya ce a yi haka kake yi. Sannan kuma ka riƙa yi don Allah ba don wani ba. Wannan ita ce ibada wacce an kai ta za ta zamanto khalisa, tsarkakakkiya liwajhillahi, domin neman yadda Allah. Tilka hududullah, wannan dokokin Allah ne, ba dokokin mutum ba ne. A addini ba abin dokar mutum, dokar Allah ake bi. Sai ce fala ta qarabuha. Irin wannan lafazin hududullahi ko hududallahi, in muka duba Akwai a banda wannan tilka hududullahi fala taqrabuha, a Bakara sura 2 aya 229, hududullahi guda huɗu ne a cikin wannan ayan. Allah ya ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wa la yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakafa alla yuqima hududallahi fa in kiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhi ma fi mabtadat bihi tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimuna. Doka sai ta Allah alga ta mala. In ka ji aya 230 kuma ta gaban wannan, ita kuma akwai hududallahi da hududullahi guda biyu. Fa in dallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira fa in dallaqaha fala junaha alayhi ma an yataraja'a in zanna an yuqima hududallahi wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamuna. In ka je suratul nisa'i sura ta 4 aya ta 13, Allah yake tilka hududullahi wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzul azim. In ka je suratul tauba sura ta 9 aya ta 112, at-ta'ibuna al-'abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkari wal-hafizuna li hududillahi wa bashiril mu'minina. A suratul mujadila sura 58 izu na 6 daga ƙasa aya ta 4, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati fa it'amu 60 miskinan zalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullahi walil kafirina azabun alim. Suka kare a suratul dalaki sura 65 aya ta farko akwai hududullahi guda biyu. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina wa tilka hududullahi wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa la tadri la alla Allaha yuhdisu ba'da zalika amra. Dan haka Allah ya ce tilka waɗannan hududullahi dokokin Allah ne, fala taqrabuha, kada ku kusance ta. To ga wani darasin, dokokin Allah in ya kafa ya ce kada ku kusanci dokokin, dan ba wai kar ku karya dokar ba, kan ma ku kusanci dokan. Kaga ya hana ku ci abinci in alfijir ya keto, to kar ka yadda ka kusanci alfijir ma. Su ko masu bin littattafan da ba na Allah ba aka ce wai su jinkirta sahur. Sahur ɗinka ka jinkirta sai can kusa da alfijir ya kusa fitowa. Shi ko Allah ya ce waɗannan dokokin Allah ne, kada ku kusance su, tilka hududullahi fala taqrabuha. An ce kuma ka cika azumin ka zuwa dare, kai sai aka ce magariba na yi. Kaga kenan kada ka kusanci karya azumin ka ma, ka bari daren ya shiga sosai ma. Yawwa, fala taqrabuha, kada ku kusanci dokokin. Shi Allah wani lokaci in yayi doka ce ake kar ka kusance ta ma. Da ya hana Adamu cin itaciya, cewa ma kada ka kusanci itaciyar. A Bakara sura 2 aya 35, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimina. Kada ma ku kusanci wannan itaciya. Shi yasa a nan ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha, dokokin Allah ne, kada ma ku kusance su. Haka matan ku in suna al'ada, Allah bai da ku jima'i da su ba, sai ce kada ma ku kusance su. A Bakara sura 2 aya 222, wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahidi. Suna tambayar ka dangane da al'ada ta mata da suke yi haila, ka ce wannan cuta ne, ku kaurace wa matan ku fil mahidi in suna al'ada, wala taqrabuhunna, kada ma ku kusance su hatta ya tsahurna, sai sun tsarki. Fa iza tadaharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Sallah idan kana cikin magagi ya ce kar ma ka kusance ta. Sura ta 4 Nisa'i aya 43, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Alfasha ba wai kar ka aikata ba, kar ka kusance ta. Suratul An'am sura 6 aya 151, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Yace wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Ka gani ko?
Sannan a suratul an'amin dai, dukiyar maraya ba ci aka yi karkaci ba, a kar ka kusance ta ma, ballantana ka ci. Suratul an'ami sura 6 aya 152: wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awful kayla wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdi llahi awfu zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. A suratul abin nan Araf sura 7 aya 19: wa ya adamu uskun anta wa zawjukal jannata fakula min haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimina. Ka gani ko? A suratul Isra'i, zina da Allah ya tashi ba hana zina kai tsaye ba, kusantan zinan ma aka hana. Suratul Isra'i sura 17 izin asare daidai kan aya ta 32: wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, shi zina ya kasance alfasha ne kuma mummunan hanya ne. A suratul Isra'in sura 7 aya 34: wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. To lalle mu kula da wannan darasin. Dokar Allah kusantar ta ma ba a son ka yi, ballantana ka je ka karya ta. Wala taqrabu ha fala tilka hududullahi fala taqrabu ha. Waɗannan dokokin Allah ne, kada ma ku kusance su. Kazalika, haka nan ne, yubayyinu Allahu, ga wani darasin da za mu gane. Allah ya ce yubayyinu Allahu, Allah yana yin bayani. Amma malamai suka ce Allah baya yin bayanin ayoyinsa sai su sun yi bayani tukunna. Yubayyinu Allahu ayatihi linnasi, Allah yana bayyana ayoyinsa ga mutane. Bakara in ka je aya ta 219 yake cewa wa yas'alunaka ma za yunfiqun qulil afwa kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkaruna. Hakanan Allah yake bayyana muku ayoyinsa ko kuwa zamanto masu tuntuntuni. A Bakara in ka ji aya 242: kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qiluna. Hakanan Allah yake bayyana muku ayoyinsa ko kuwa zamanto masu hankali. A Bakara in ka ji aya 266: fa asabaha isarun fihi narun fa hatarakat kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkaruna. Haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa ko kuwa zamanto masu yin tunani. Ali Imran sura 3 aya 103, Allah yake cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtaduna. Haka nan Allah yake bayyana muku ayoyinsa ko kuwa zamanto shiryayyu. Suratul Nisa'i sura ta 4 aya ta ƙarshe ta 176: wa in kanu ikhwatan rijalan nisa'an wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mithlu hadhil unsayaini yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bikulli shay'in alim. A suratul Ma'ida sura 5 aya 89: wa hafazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Suratul Nuri sura 24 aya ta 18 da kuma ta 58 da kuma ta 59 da kuma ta 61. Ta 18 ya ce wa yubayyinu Allahu lakumul ayati wallahu alimun Hakim. Ta 58 ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati wallahu alimun Hakim. Sannan aya 59 ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun Hakim. Sannan aya ta 61 yake cewa tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibatan kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum ta'qilun. To ka gani ko darasi na gaba da muka koya a wannan aya ta azumi shine Allah yana bayyana ayoyinsa ga mutane la'allahum yattaquna, ko sa ji tsoron Allah. Shi lafazin la'allahum yattaquna guda shida ne. Da wannan aya 187 a cikin Bakara, sai sura ta 6 An'ami aya 51, sai kuma aya 69 a suratul An'ami, sai a Arafi sura 7 aya 164, sai Ɗahe sura 20 aya 113, suka kare a Zumari sura 39 aya 28. La'allahum yattaquna, Allah yana bayanin ayoyinsa ga mutane ko sa ji tsoron Allah. Dama farkon azumin da Allah ya kira ya ayyuhal ladzina amanu, A aya ta 183 ya ce ku masu imani, kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, sai ya ce la'allakum tattaquna. An wajabta muku azumin ne don ku samu tsoron Allah. Yana daga cikin tsoron Allah, kaga zaka iya shiga ban ɗaki ka ɓuya, ko ka shiga falo ka kulle ka sha ruwa kowa bai gani ba. Amma saboda tsoron Allah sai ka riƙe amana, baka shiga ɗaki ka sha ruwan ba. To yadda ka riƙe amanan nan a ɓoye kowa bai ganka ba, amma baka karya wannan dokar ba, haka duk sauran dokokin Allah ka zama mai iya riƙo amana, ba za ka iya karya su ba, ko da ana ganin ka ko da ba a ganin ka. Kar ka yadda ka ɓuya ka aikata zunubi, kamar yadda yanzu baka ɓuya ka sha ruwa da rana a cikin watan Ramadana, baka ɓuya ka ci abinci, ka daure. To kada ka yadda ka ɓuya ka aikata laifi kowanne iri ne. Ka zama mai amana, mai tsoron Allah. Ka zama karatun nan ya koya maka tsoron Allah. Darasi na ƙarshe da za mu koya shine aya ta 188, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami. Kada ka yadda ka ci dukiya wacce ba taka ba ta hanyar haramun. Kamar yadda ba za ka ci abinci, ba za ka sha ruwa da rana ba cikin watan Ramadana, kada ka yadda kuma bakinka ya ci haram. Ka kyamaci haram, kar ka ci haram. Muna roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan daidai. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya haɗa da ni da masu sauraro gaba ɗaya a cikin ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala muna roƙonsa ya nuna mana kuskuren, ya nuna mana gyaran, ya ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta zo. To salamun alaikum Malam Audu Zahidi.
Wa alaikum salam. To jama'a masu sauraro, babban malamin ma Sheikh Barista Idris Bello kenan. Muka saurare shi daga ƙasar Najeriya, kuma za ku shigo kan layi tambaya ko kuma karin bayani kan namba 0504 111 006, 0504 111 006 da kuma 03223 95053. Hello, salamu alaikum. Sunan da ke kira? Ina kira daga Babuna. Ba wannan lokaci ke gaba ku samu ku 0504111006, 03223 95053. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wal jama'a. Hello, wal jama'a. Hello. Na wal jama'a ya fita kan layi, ba mu da wannan. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ta'ala wa barakatuh. Muhammad al-Bakri.
Abdullahi Mujahid, muna kuma gode ma Allah, muna salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna gaida shi zuwa da ta'ala ajma'in dan ban ya kuɗi ba wasa ba. Sannan muna godiya da Barista Idris Bello da ƙasar Najeriya, Ubangiji Allah ya tsarkake harshen shi yana ba mu irin gwamna jawabai a cikin azumi. To malam, tambaya na ne kan ayar nan da take magana sun ma addinin siyama ila daidai nan. Sai ga shi zaɓin shi kuma na gwadawa da rana ya faɗi shi kenan da minti 15 zuwa minti 20 shi mu sha ruwa. To ga ayar da kuma kana gwadawa shi cikin dare. To cikin dare za mu yi sallah ne a gane mu jiri zuwa mu ga isha sannan mu ji ba shi ko da yaya muke neman karin bayani malam. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamun alaikum. To Malam Muhammadu Bakari, idan aka ce ga aya ta ce ai gabas, sai aka ce ga hadisi ko maganar wani mutum ta ce ai yamma, nawa za a ɗauka? Wannan yana nuna cewa hadisin nan da sauransu da ire-irensu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Don bai yiwuwa Allah ya ce sai dare za a yi buɗe baki, kuma annabin da ya kawo ayan nan ya kawo ƙur'anin nan duniya kuma ya ce a da magariba za a sha ruwa. Idan rana ta faɗi za a yi sallan magariba, sallah daban azumi daban. In rana ta faɗi lokacin sallah ne, amma lokacin buɗe baki sai dare yayi, sai ka yi sallar isha sai ka ci abinci. Na'am, salamun alaikum.
Wa alaikum assalam. 0504111006, 0322395053. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na wa jama'a.
Na'am, na sake dawowa. Ina gaida Malam, Allah saka mai da alheri.
Amin.
Karatun da yake Allah da karatun da yake Allah ke ba shi dama yake zuwa yana karantar da mu, Allah ya sa mu ji da sunni na basira. Tambaya na ne.
Subhanallah, to ka ya sauka da kan layi kuma ya katse ko Malam Abdu Zahid. Subhanallah. To in Allah kai mako na gaba yayi tambaya insha Allah. Ai muna nan mako na gaba ma muna cikin azumi insha Allah. To salamun alaikum.